Auren Kwangila, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa, sabansa da masu suka bi shi ta farki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 35, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 34, mun dakata ne daidai inda sauke wayar yayi daga kunnen shi yana murmushin jin ta tsinke wayar. Jin muryar ta kadai ba ƙaramin nishaɗi yake sa shi ba. Komawa yayi jingina da kujerar ofis ɗin nashi yana kallon namban tata wanda da kirma ya same ta a wayar baby da ya sace a daren jiya. Shiga yayi a wurin saving ɗin contact, yayi saving ɗin namban ta da order hub yana murmushi. Bude ƙofar ofis ɗin da aka yi da shi ne ya dawo kai ba mu je can ba. Amma saurare, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata kamar dai in ba na manta ba. To sai mu ɗaura daga inda muka tsaya kamar yadda na sanar da ku. Shiga yayi wurin saving ɗin contact, yayi saving ɗin namban ta da order hub yana murmushi. Bude ƙofar ofis ɗin da aka yi ne ya sa shi ɗagowa ya kalli ƙofar, still murmushi a fuskar shi. Sadiq ne ya shigo looking so tired, don kallo ɗaya ma zaka mishi ka san ya kwaso gajiya, don tie ɗin shi ma a sabsabce yake. Da haɗe rai AA ya yi sallama yana kallon shi har ya je wajen ƙaramin fridge ɗin ofis ɗin ya ɗauko ruwa mai shegen sanyi ya dawo ya zauna ya ɓalla murfin goran ya shiga kwankwaɗa. Tsaki Ashar da ke bin shi da harara tun ɗazun yayi ya ce, "Ni fa na ma rasa gane kanka kwana biyun nan. Sai dai ka zo ofis da safe, bayan azahar you are nowhere to be found. Sai gab da za a tashi ne sannan ka lallaɓo ka dawo. Gidan uban waye ma kake zuwa on duty?" Ya faɗa yana hararan shi. Banza Sadiq ɗin ya kalle shi har ma sai da ya ga bayan ruwan, sannan ya kalli ya cilli da goron yana koma yana balancing akan kujera da yake akai. "Good, wallahi ka je ka ɗauke ka sa a basket. Wannan wani irin wulakanci ne eh?" Ya faɗa yana ajiye wayar a kunnen shi. "Heda ce ne kai wallahi," in ji Sadiq yana tashi zai bar ofis ɗin. Saurin tashi Ashar ɗin ya shi ma ya nufi inda ma ya yi mishi jifa da goran. Ya ɗauka ya dawo ya cusa mishi hannu ya ce, "Tafi, tafi da abinka, kuma kai gaggawar rubuto min note akan inda kake zuwa yawon gantalinka na 'yan kwanakin nan, ko ga takardar sallama wallahi." Tabe baki Sadiq ɗin ya nufo ƙofa, hannun shi makale da goran ruwa da Ashar ya cusa mishi yana cewa, "Mat o'o. Za ka san mat o'o idan ban ga note ɗin first thing tomorrow morning," in ji Ashar yana kwafa. Bude ƙofa ya fita ya maido ta da ƙarfi ya rufe. Girgiza kai Ashar ɗin ya kawai yana murmushi, sannan ya koma wajen desk ɗin shi yana kai kawa. Yana kai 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 stop ɗin shi. Don lokacin ma tashin nasu yayi. Cikin zuciyar shi kuma yana wondering ina Sadiq ke zuwa yana kwanakin nan a 'yan kwanakin nan da rana, dan abun ya fara damun shi. Mutum kamar tsinke sai dai ka neme shi ka rasa. Haka ya da kammala kayan shi ya fito daga ofis ɗin yana jin wani irin nishaɗi a zuciyar shi duk sadda ya tuno muryar Saudat da ya ji ɗazun a cikin kwanyar shi. Shigewa a cikin motar shi ya tada ya fice daga kamfani ɗin feeling very lively. Washe gari Juma'a babbar rana. Asharaf ne da Sadiq cikin mota suna kan hanyar su ta dawowa daga sallar Juma'a. Sadiq ne ke tuƙe wayar, Asharaf na danne danne a waya. Sosai ya shagalar da abin da yake a wayar don ba ma lura da Sadiq din ya ɗauki hanyar wata hanyar ba. Sai da suka yi nisa sosai sannan ya ankara ba akan hanyar su suke ba. Kallon waje yana yatsina fuska sannan ya juyo ga Sadiq din ya ce, "And where are you taking us to?" Taɓe baki ya ce, "Sai yanzu ka lura tun ɗazun? That's not the answer to my questions." Asharaf ya faɗa yana hararan shi. "Inda take complaining ina zuwa zan kai ka, kai ma ka je. Ba ka dinga min complain ba, to mu je." Sai ya amsa mishi yana shan wata kwana. "Ina kenan?" In ji Asharaf. "To, ai gani ya kori ji ko?" In ji Sadiq ba tare da ya kalle shi ba. Bai sake ce mishi komai ba, sai mai da hankalin shi da ya akan wayar shi yana scrolling information on how to make, okay, information on how to make a girl fall for you da yayi browsing. Jin tsayuwar motar su ya dawo da shi daga duniyar karatun da ya lula. A jin zuciya ya sauke sannan ya dago idanuwan shi daga kan phone din ya shiga bin inda suke da kallo cikin mamaki. "Ina ne nan?" Ya faɗa still da yana bin harabar cikin kallo da mamaki. "Idanuwa sun fara ciwo ne haka? Kai, natsu mana. Idanuwanka sun fara ciwo ne halan?" In ji Sadiq yana wani buɗe murfin mota yana fita. Shi ma fitowa yana ƙara bin environment ɗin da kallo. "Waye bai da lafiya?" In ji Ashar yana kallon Sadiq. "Kai dai mu je," in ji Sadiq yana yin gaba. Mai da wayar shi aljihu yayi sannan shi ma ya mara mishi baya yana wondering waye bai da lafiya aka kwantar da shi a asibitin. Sai da suka biya ofis ɗin wani dakta sannan suka fito gaba ɗaya da dakta ɗin suka nufi wani ward. Shi dai Asharaf bin su kawai yake ba tare da ya san ma wajen waye za su je ba, wa za su duba.
A bakin wani ward suka tsaya, dakta ɗin ya buɗe ƙofa ya shiga, Sadiq ya bi shi. Lastly, Asharaf da shi ma ya mara musu baya, very eager to know what's happening. Daga farko bai ɗago ko wace ce ba, sai da ya kusan kaiwa bakin gadon sannan ya gane ta, wanda hakan ya sa shi tsayawa cak daga tafiyar da yayi yana kallon ta. Ita ma kallon shi take a galabaice, da alama ma tana jin jiki, ga wasu hawaye da suka yi forming a idanuwanta da suka faɗa suka yi cikin. Juyawa yayi ba tare da ɓata lokaci ba ya nufi hanyar fita, don ba zai juri ganin ta a haka ba, don zuciyar shi wani irin suya take. "My, my, please don't leave me, please don't leave." Ta faɗa cikin muryar kuka. Bai ko saurare ta bai ci gaba da tafiya har ma ya isa bakin ƙofa ya kama handle ɗin zai buɗe ya ji ta ce, "Please don't leave without forgive me. Na san mutuwa zan yi, please forgive me," ta faɗa cikin kuka sosai. Tsayawa ya hannun shi akan handle ɗin ƙofa ba tare da ya juyo ba. Ganin hakan ya sa ta ci gaba da cewa, "I am so sorry, my. Na cuci kaina. Biba ta cuce ni, na biye wa son zuciyata da huɗubar muguwar ƙawa, na faɗa halaka, please forgive me." Shiru yana sauraron ta, zuciyar shi na zafi, duk ya tuna ƙazafin da ta je ta yi musu wajen Ummi, sai ya ji kamar ma ya je ya shakure ta inda take. Cikin shekar kuka da baya fitowa ta ci gaba da cewa, "Ashe Biba ba masoyiyata bace, ta kai ni ta baro. Eh, na san ba ni bana daga cikin mata masu kyawun hali, na san bana cikin masu isasshiyar tarbiyya. Asharaf, na san ka so ni a da, ka sha yunƙurin nuna min hanyar gaskiya, amma na yi wasa da dama ta, na ɓata wayona, na biye wa ruɗin ƙawaye da rayuwar Turai, na lalata alaƙar da ke tsakaninmu. Asharaf, tun da na fara ganin ka na kamu da matsananciyar son ka, wanda hakan ya sa na ji idan ma ba kai ba, babu wanda zan iya rayuwa da shi a mazaunin miji. Asharaf, ina son ka, ina son ka, na so ka ka rayu a mazaunin mijina. Hakan ya sa ni tattalin kaina da mutuncina don kai, na san kai kamili ne. Duk iskanci na ban taɓa wuce romancing ba. Dan na san a raina kai kaɗai, na riga na sa a raina kai kaɗai zan iya mallaka ma kaina. Kai kaɗai zan ba kaina saboda na sama ma kaina mutunci a wajenka bayan aurenmu. Ranar da ka ganni da Chris muna kissing har ma hakan yayi sanadiyar rabuwarmu. A ranar na shiga tashin hankali sosai kuma nadama ta shige ni, amma na daɗe na naɗe tabarmar kunya ta ne da hauka don ganin zan wulaƙanta idon jama'a. Daga lokacin na tuba daga romance life, sai dai ka ƙi. Ka ƙi bani wata damar, na yi na yi. Na bi duk hanyar da na san zan bi in shawo kanka, amma ka ƙi saurara ta. Ba abin da ban yi ba. A lokacin da labarin auren ka ya riske ni, na shiga tashin hankali sosai. Tun a lokacin na so ta da bori, amma Biba ta hana ni, a cewar ta a sannu a sannu za ta warware mana komai. Tun a lokacin na so na zo na biye mata, ni kuma na yarda da ita saboda duk duniya bana da wata ƙawa kuma aminiya da ta fita. Ita ta yi convincing ɗina ta kai ni wajen wani boka da nufin shiga tsakanin ku kai da matarka, ya kuma cusa maka tsananin sona yadda zaka ji ba za ka iya rayuwa ba tare da ni ba. Ta yadda zaka ji ba za ka iya rayuwa ba tare da ni ba. Shiru ta yi sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Zuwa yanzu Asharaf ya juyo yana kallon ta, ya jingina da ƙofa hannayen shi haɗe da ƙirji, shi ma Sadiq ɗin ita yake kallo. Shi ma kuma jingine da bango yake. Babu wanda ya ce mata uffan har ta ci kukanta mai isar ta, sannan ta tsagaita dan kanta, sannan ta ci gaba da cewa, "Ban san wannan ne hanyar lalacewar rayuwata ba. Ban san kai ne za ta yi tabaro ba. A taƙaice dai demand for my virginity domin samun biyan buƙatata. Da farko na ƙi yadda don ban hango amfanin aure ba bayan na yi losing ɗin abin da zai kankaro min mutunci a wajenka. Amma sai suka yi convincing ɗina da shi da Biba cewa aikin da za a yi maka ba zai baka damar tantance I am virgin or not ba. Kawai dai burinka a lokacin ka mallake ni. Kuma ba za ka taɓa bari na ba har abada, ka riga da ka mallake ni. Ina son ka kuma bana da burin da ya wuce in mallake ka na har abada. Hakan ya sa ma maganganunsu suka yi tasiri a zuciyata na ba da kai." Sniffing ta yi a hankali sannan ta ci gaba. "Ranar na yi losing pride ɗina ga dati tsohon nan. Nan na yi kukan takaici sosai, sai dai Biba na kwantar min da hankali cewa yanzu you are mine forever. Shiru shiru har aka kwashe wata ban ji labari ba, ban ji nasara ba, sai ma canjin da nake ji a jikina, cause I am always sick. Hakan yasa na tsare Biba da ƙorafi, nan ta kwantar min da hankali tare da ce min akwai ma hanya mafi sauƙi da za mu warware auren ku ba tare da mun jira bokanmu ba. Nan fa na ga nan ta gaya mini ta samu information a wajen Helen cewa auren ku is based Is based on contract. I was shocked a lokacin dan abin ya zo min a bazata. Nan na buƙaci evidence, ta ce ta sa Helen ta samo mana akan yarjejeniya. Muka shirya, na gaya mata abin da zan bata. Hakan ya sa na ɗan ji dama-dama, sai dai me, bayan kwana 2 jikina ya yi worse sosai. Da ƙyar dai na iya kai kaina hospital inda aka gwada ni aka bani result ɗin da ya gigita rayuwata. Result ne na juna biyu wanda ya nuna ina da jaririn ciki, sai kuma cutar nan mai karya garkuwar jiki wato HIV. Ina gama karantawa na yanke jiki na faɗi, sai dai na sake buɗe idanuwa na ne na ganni akan gadon hospital. Na yi kuka sosai, na yi baƙin ciki mara misaltuwa. Ƙarshe dai na lallaɓa da ƙyar na kai kaina gidan Biba. Sosai na birkice mata dan gani nake tawa ta zo ƙarshe kawai. Da ƙyar ta rarrashe ni ta nuna har yanzu is not too late wajen mallakar ka. Ta fiddo min takardun da ta samu wajen Helen na yarjejeniyar auren ku, ta kuma kitsa min yadda ma zan muku makirci wanda dole ne ma umminka ta saka aure ni ko da baka so. Bani da zaɓi a lokacin, bana da ƙin bayan burin da ya riga da ya wuce akan na mallake ka kafin in mutu. Hakan yasa na zo har gidanku na yi maka ƙazafin da na yi maka wanda ka ji labari. Bayan wannan ranar kuma zazzafan zazzaɓi ya kuma lulluɓe ni ga laulayi. Daga ƙarshe dai Biba ta bani shawarar terminating ɗin cikin. I don't have choice, don haka a lokacin ina jin jiki sosai haka ta kawo ni wani hospital don zub da ciki, wanda garin zub da cikin ne aka samu matsala mahaifata ta taɓo. Tun da ta kawo ni hospital yau kwana na 10 kenan ban sake ganin ta ba. Ina cikin matsananciyar hali, gashi ta gudu ta bar ni, bana da kowa, ban san mata inda zan fara contacting ɗin ƴan uwana ba. Biba ta cuce ni, ta ci amana ta, ta sa ni tafka babban kuskuren da ba zan taɓa gyarawa ba. Please, please forgive me, Asharaf. Ka yafe min ko da zan ɗan ji daɗi da sauƙin abin da nake damuna. Ka yafe min ko Allah ma zai sassauta min halin da nake ciki. Ta ƙarashe magana cikin kuka sosai. Shiru ɗakin yayi sai sheshekan kukanta kake ji ƙasa ƙasa. Sosai maganganun nata suka taɓa Asharaf, sosai ta bashi tausayi kuma ya ji har a ran shi ya yafe mata dan bai gama amfanin rashin yafe mata ɗin ba. Allah ya sani a da ya so ta kuma ya so ta kuma ya so ya taimaka mata wajen ganin ta gyara halayyanta, amma the deed is done and it can never be undone. Kallon dakta da ke tsaye shi ma tun ɗazun yayi, sannan ya ce, "A minute please." Sannan ya juya ya fita, dakta ɗin ya mara mishi baya. Haka dai haɗa kai da gwiwa ta yi ta ƙara fashewa da wani sabon kuka mai cike da dana sani. Please ki bar kukan. It is not good for you, for your health. Everything will be alright, okay? In ji Sadiq a hankali. Sai da ya making sure ta bar kukan sannan shi ma fice wajen ya rufo ƙofar. A kwarido ya tadda Asharaf tsaye a hannayen shi zube a cikin aljihu yana fuskantar dakta da ke mishi bayani status ɗin Suzy. Karasawa ya shi ma yana ci gaba da sauraron shi har ya kai aya. Furzar da iska AA ya ji a hankali sannan ya ce, "So sad. Yanzu I think the best option here shine a sanar da familin ta. Koko?" Ya mai da akalar tambayar ga Sadiq da ya rungume hannayensa a ƙirji alamar ya zurma cikin nazari. "Yes, abin da ya kamata kenan," in ji dakta. "Yanzu ya maganar bill?" Sa, ya yi settling ɗin komai fa. Dakta ya faɗa yana nuna Sadiq da bai yi ma niyyar yin magana ba har yanzu. "Alright, please take good care of her. Za mu yi ƙoƙarin contacting ɗin family ɗinta as soon as possible." Ya faɗa yana gyara tsayuwar shi. "Okay, insha Allah," in ji dakta ɗin. Nan suka yi sallama suka fita daga hospital ɗin ba tare da sun sake koma ɗakin ta ba. Shiru motar ta ɗauka tun da suka baro asibitin. Ta yaya ma kasan tana asibiti? Ashraf ya jefo masa Sadiq ɗin wannan tambayar. Dan kallon shi Sadiq ɗin ya sannan ya taɓe baki ya ce, "I have been looking for her tun bayan faruwar abun nan don koya mata hankali. Da ƙyar na gano ta nan ɗin ma da taimakon wani neighbour ɗinta. An ina Biba kuma? Hmm? Babu inda ban neme ta ba, yanzu haka ma na sa a nemo min ita duk faɗin garin nan, ita kuma Helen ta daɗe ma da barin garin nan ta koma ƙauyensu." Sadiq ya amsa idanuwan shi akan titi. A jan zuciya Sharp ɗin ya sauke ce, "To Allah ya kyauta. Yanzu ina za mu nemi familin nata?" Suna Jos. Phone ɗinta ta ɓata ne kuma she does not wanna give any of her family number. Guess tana jin kunyar su ganta a wannan halin ne. Wannan ba hujja ba ce, just look for a way to find their contact. It's better su san halin da take a ciki a rayuwa. Hararar shi Sadiq ɗin ya ce, "Look for a way. Kenan ni zan nemo su koya?" Daga kafaɗa ya ce, "Okay. You started it all I. Sai ka ida ladarka ko?" Daga hakan ba su sake cewa komai ba har ma suka isa kamfani. Asharaf na sauka Sadiq ya sake tada motar ya fice daga kamfani din. Taɓe baki Asharaf din ya yi nufi cikin kamfani din yana cewa, "Ai fa aiki ya ganka." Haka ya nufi cikin working majestically ma'aikatan na nata. Ma'aikatan na ta miƙo masa gaisuwa, yana ɗan ɗaga musu hannu har ma isa sama. Har ya wuce ya sake dawowa da baya-baya yana kallon ƙofar ofis ɗinta. Dawowa ya nufi ƙofar ofis ɗin ya buɗe a hankali ya shiga. Ofis ɗin very neat, don kullum ma sai an gyara shi, ga ƙamshin freshener da yake yi mai daɗin gaske. A hankali ya ƙarasa gaban desk ɗin, ya ja kujera baya ya zauna yana lumshe idanuwa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Buɗe idanuwa yana bin files ɗin da ke jere neatly akan desk ɗin. Sannan ya miƙa hannu ya ɗauki guda. Buɗewa ya daga ƙarshe dai ƙarshen file ɗin inda yake da tabbacin rubutunta ne, yana kallon neat and unique handwriting ɗinta. Ɓata lokaci sosai yana duban abubuwa a ofis ɗin wanda duk yawancin aikinta ne, yayin da santa ke ƙara hauhawa a zuciyar shi ganin yadda ta yi ayyuka babu ha'inci kuma cikin tsari, wanda shi a lokacin hauka ma ya hana shi ganin hakan. Don shi a lokacin burin shi ɗaya shine ƙuntata mata, ya ƙuntata mata, ya baƙanta mata, ya wulaƙanta rayuwarta. Sai da ya gaji dan kanshi sannan ya zaro wayar shi ya koma ya jingina da kujera ya lalubo nambar ta da ya saving da other half ya danna kira. Hakan menene ma'ana? Kamar dai yadda ya zato, kin shiga ta yi tuni ma ta sa namban a blacklist don idan ta ɗaga baya magana, sai dai ta yi ta ɓaɓɓatu ita kaɗai. Hakan ya sa ta sa shi a blacklist kawai. Komawa ya yi jingina da kujera ya shiga SMS don rubuta saƙo kamar yadda ya gani ɗazu da ya browsing ɗin hanyoyi da mace za ta falla ma namiji. Love test na daga cikinsu, sai dai fa shi empty headed ne a wannan fanni, bai san ma me zai rubuta mata ba don bai taɓa ba ka rubuta ma. Dama bai taɓa soyayya ba sai akan Suzy, kuma yawanci ita ke like liƙe mishi. So bai san wani abu ba wai shi love message. Rubutu, rubutu, rubutawa, rubutu, rubutawa ya fara yi har ma ya nisa, kuma ya ga bai yi ba ya goge, ya sake wani shi ma ya ga bai yi ba ya goge, ya kuma ƙara wani, ya kuma ƙara gogewa, ya ga rubbish ne yake gogewa kawai. Haka yayi ta yi yana gogewa, bai ankara ba sai da ji yayi ana kwaɗa kiran sallar magarib. A mamakince ya miƙe yana kallon time don lokacin ma ya yi mishi saurin tafiya. Fasa rubutun text ɗin ya fita ya fara sallar magariba ɗin, sannan ya dawo ya ɗauki briefcase ɗinsa. Me kuke nufi, gida zai tafi? A gida ma bayan ya gama duk abin da yake, yana kwance kan gadon shi sanye da farar sleeping robe. Wayar shi a hannunsa yana juyawa, ya rasa ma me kamata ya rubuta mata, gashi baya son using idea ɗin wani ko ya browsing. Yana so ne ya faɗa mata what's in his heart. Yana so ya faɗa mata kalaman nashi ba na wani ba. Daga ƙarshe dai ya sadakar kawai ya fara rubuta mata a karo na babu adadi. Bai tsaya ba sai da ya kai aya, sannan ya sauke wani nauyin ajiyar zuciya yana kallon text ɗin yana ƙara karantawa. Gani kamar bai yi ba don it does not sound romantic, amma Allah ma ya san ƙarshen ƙarewar shi kenan. Yatsar shi ya kai wajen send button yana tunanin ya danna koko a'a. Kamar an kwaɓe hannun nashi, kamar an kwaɓe hannun nan nashi, sai gani yayi kawai ya danna send button ɗin. Waro idanuwa yana cewa, "No, no, no, kar ka tafi, saƙon kake gaya mana baki." Amma har ya shiga, shit ya faɗa yana ya ce, "Shit, shit, shit," ya faɗa yana kai hannunsa don baya so. Sake karanta text ɗin yayi again cikin takaici. Shi fa sai yanzu ma ya ga text ɗin bai yi ba kwata-kwata. Wannan ai sai ta yi zaton ma ɗan firamare ya rubuta ba shi ba. Tsaki ya ja cikin takaici yana kallon wayar ya ga dai ko dai za a yi replying. Ko wannan kan mu kake zagi, wannan ɗan renin wayo ne ma. Jin shiru har ma kusan mintuna 30 ya sa shakura ya tilli da wayar a ƙarshen gado ya kwanta. Takaici fal a cikin zuciyar shi na sending ɗin wannan message ɗin da ya yi, sai ka ce idan ya goge bai tura ba wani wanda ya fi wannan ma yake iya rubutawa. Ku ji mutumin nan fa, har kake zagin mu. Ita ko Saudat a lokacin tana ma ƙasa suna fira kamar yadda ya zamar musu al'ada a gidan, kun san dai tsakanin adda da ƙannenta ko yaya to yayarsu. Ba ita ta shigo ɗakin ba sai ƙarfe 10:30 daidai. Sai da ta canza kayanta zuwa na barci sannan ta faɗa kan gado ta jawo wayarta don kiran Daddy ta yi mishi good night kamar yadda ta saba. Ganin text ɗin da wata special bakon number da ta yi yasa ta ɗan jin jim. Tana kallon number don it is very special. Kallo ɗaya ta yi ma number ta haddace ta don simple lines ne. Buɗe text ɗin ta yi don ganin abin da aka turo mata, sai gani ta yi an sa, "Hello, how are you? Hope kin ci abinci and hope baki cika cikinki sosai ba as Hello, How are you? Hope kin ci abinci and hope baki cika cikinki sosai ba, so as not to feel uncomfortable. Good night. Sleep like a baby. Waro idanuwa ta yi tana sake maimaita text ɗin. Wondering who the sender is. Tsaki ta ja ta goge text ɗin, sannan ta fita ta shiga call log ta kira Daddy. Sai da suka ɗan taɓa fira kaɗan sannan suka yi sallama, kowa ya ajiye waya. Ta yi addu'ar bacci ta shafa sannan ta kwanta. Shaf shaf barci ya yi awon gaba da ita don dama ta gaji sosai. Ni ma na gaji da labarin. Washe gari yana tashi, first thing da ya fara shine duba phone ɗin shi ko zai ga reply, don har ma mafarki yayi jiya ta yi mishi reply da daɗi a ɗan kalamai. Ganin babu komai ya sa shi ajiye wayar disappointedly, ya tashi ya nufi bayi don ɗauro alwala. Bayan 'yan mintuna ya fito ɗaure da alwala yana ɗan yarfe hannuwa alamar ruwan ya fita. Wayar ya ɗauka yana kallo na 'yan sekon sannan ya sauke ajiyar zuciya ya fara typing ɗin short good morning text. Ya yi sending sannan ya sha ya jefar da wayan aljihu ya fita. Tana zaune ta gama riƙa raka'atainul fajr, tana jiran a tada kabarar asuba ta ji ringing ɗin shigowar text a wayarta da ke cikin jikin socket. Bata bi ta kanta ba, ta ci gaba da danna kanta ɗin hannunta alamar wuridi take yi. Sai da ta yi sallar asuba ta ɗan yi tilawa sannan ta tashi daga sallah ta linke ta ta ajiye sannan ta bi lafiyar gado don yau weekend ne. Babu maganan shirya ƙannen nata zuwa makaranta. Ba ita ta farka ba sai wajajen 8 na safe. Brush ta shiga ta yi sannan ta fito ta yafa ɗan ƙaramin voile a kan rigar jikinta, ta zare wayarta a gindin caja ta fito da nufin shiga kicin. Tana tafi ta danna power button ɗin wayarta ta ci karo da message ɗin a gaban sikirin. Kallo ɗaya ta ma number ɗin ta gane ta, then the number is too special to forget. Sliding ɗin wayar ta yi, wayar ta buɗe sannan ta shiga message ɗin ta ga ansa. It is very important to start our day with a positive affirmation. You are the greatest gift of the universe. We are love and appreciate. I pray this day will bring you a lot of happiness and Muslim Ummah all together. Sabah kai. Tsayawa ta yi daga tafiyar da take tana ƙara maimaita saƙon again and again and again. Wondering wa ya turo mata wannan saƙon. Kamar ta yi replacing da wane ne, sai kuma ta fasa ta goge ta ɗin ta ƙarasa ta maida wayarta ta ajiye ta tafi kicin. Mami ta tadda ta a ciki tana peeling ɗin Irish. Sabah khair mami, ta faɗa tana ɗan rungumo ta daga baya. Fisgewa mami ta yi ta kai mata bugu ta yi saurin kaucewa tana dariya. Ja'ira, in ji mami tana kwafa. Murmushi Sauda ta yi ta ce, yau Irish za mu ci? I thought Abdul ya ce Indomie yake so ko? Harara mami ta ɓalla mata. Dan ya ce ita yake so shikenan kowa ma ita yake so. Idan bai mishi ba ai za a in aka bai mishi. Idan bai yi mishi ba za a yi kullum ita za mu dinga ci kamar 'yan yara ko? Idan bai mishi za a yi kullum ita za a dinga ci. Idan ma ba zai ci ba to ya bar ta. Kamar ɗan lukuti ɗan lukuti. Ba ruwana an tura mata na jina. Kwabe fuska Saudat ta yi, kai mami, autan naki, taɓe baki mami ta yi bata ce mata komai ba. Ni bari to na ɗan dafa mishi. In ji Saudat ta nufi ma inda kwalin indomin yake. Da dai ya fi, dama ke ke ƙara ɓata shi, in ji mami. Haka suka ta haɗa breakfast ɗin tare suna ɗan fira jefi-jefi har ma suka kammala sannan suka yi dining. Saudat ta wuce sama don mo watsa. Alama fa yayi lokaci ne fa ya gabato fa. Don watsa ruwa. Da rana ma sai da Ashraf ya sake tura mata text kamar haka, duk da bai iya love text message ba, but yana da ƙoƙari wajen ganin ya rubuta something meaningful and educative. Sai text ɗin yake shigewa. In ya rubuta dai sai je encouragement. Shi ma shiru babu reply. Bai a jin daɗin rashin ganin reply ɗin nan fa kwata-kwata fa. Wai wai ba ta gani ne ko kuma me? Kuma gashi yana kashe masa gwiwa, 'cause he is determined to fight for her love.
A taƙaice dai kullum da kalan text ɗin da zai yi mata: safe, rana, dare, yamma, tsakiyar rana, tsakiyar maraice, daidai daidai lokaci, duk da yadda ya kamata na ware muku a rana kamar sau takwas. Kuma duk babu ma wanda ya taɓa ma samun reply ɗin shi, amma hakan bai dame shi ba kuma bai ma hana shi sake yi mata ba, duk da yana tunanin cewa rubutun 'yan firamare yake irin namu. Saudar ma a ɓangaren ta kullum sai ta karanta text ɗin nan na wannan special number ɗin, don haka ta ɗauka. Kuma ko da yaushe ma kamar ta yi reply, sai kuma ta tambaye shi wane ne ko wace ce, sai kuma ta fasa. A cewar ta idan ma mai turowar ya gaji ko ta gaji da ɓoye ɓoyen, to za ta bayyana kanta. A ɓangaren Sadiq kuwa ya samu nasarar farauto Suzy ta ba da namban uncle ɗinta. Babu ɓata lokaci ya sanar da su ‘yarsu fa na a hospital, bata da lafiya kuma a matsananciyar wani hali. Washe gari sai ga su abun dai babu daɗin ji, don koke-koke aka yi ta yi ranar award ɗin, don labarin da ya riske su game da ɗiyarsu ba ƙaramin gigita musu yayi ba. Babu ɓata lokaci suka nemi transfer aka maida su hospital ɗin garinsu, suka tarkata suka koma can Jos. A wannan sanyin ba inda zani. A ɓangaren Saudar kau zaune take gidan mami hankalin ta kwance, don har ma mancewa take da wani aure da ke a kanta. Jin duk an yi shiru da batun ya sa hankalinta ma ƙara kwanciya sosai, tana addu'ar Allah dai ya sa ta tafi a haka bayan an ɗaura. Don ita kan mata ma kasa picturing ɗin yadda ma zaman auren sun zai kasance a karo na biyu a ranta. Gani take this will be worse dan wancan zaman. Mami kau biris ta yi da ita da farko, amma ganin kamar ma abin bai wani damanta ba yasa ta fara yi mata haɗe-haɗen irin dai yadda ake yi a wancan karan. Canza mata sabulan wanka ta yi, ta tsiyaya mata wasu kaya masu mayuka masu kyan gaske masu gyara fata, ta kuma sa aka haɗa mata man shafawa mai taken haɗe-haɗe kala-kala don ƙamshin nan nata fa ya ƙara a kan na da. Ƙanshi kan ya isa ka san ma ba ƙaramin haɗi aka mishi ba. Sai turarukan sawa na ruwan wanka da na sawa a abun nan da na sakawa a abun can. Sadda ta taɓa Saudar su ta ɗauka ta bata su. Tsayawa ta yi tana kallon su baki sake, don ita fa ba irin yarinya ba ce, ta san ma duk haɗe-haɗen nan na menene, ta sani ba sai ma an gaya mata ba. Ganin kallon da take musu ya sa mamin haɗe rai ta bata umarnin ta kwashe ta wuce da su, kuma daga yanzu su zama na amfanin ta. Babu musu ta kwasa ta fita tana turo baki, don ma haka ta ita bata so haka ba. Ya za a ce wani mutumin da ba wani abun nan za ta yi ba kuma ta je ta sake abun nan kuma ta abun nan. Babu yadda ma ta iya, haka ta fara amfani da su, sai dai tun amfani na farko da ta yi da su ta ji sun bala'in yi mata, don idan ta gama wani kul kamshi take mai sanyin gaske, wanda hakan yake sa take jin nishaɗi da jin daɗi a cikin can cikin zuciyarta. To dama ga ta ita ma abociyar son kamshi ce, shi yasa ma kuke kallon ta, baran ce Maiduguri ba, Dubai ta koma. Can kuma mamin ta tsiri yi mata farfesu duk daren Allah ba za ta bari ta kwanta ba sai ta sha farfesu da pure milk sannan ta kwanta, sai kuma fruit da take yawan tilastawa ta ci don duk dai don son abin nan nata abin nan din ne. Bayan duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su kasance. Ni ma zan ƙauran tattara in koma, kar na bayyana kaina a ce labarin ba zai ƙare ba. Saboda haka 'yan Jos ko in ce 'yan Plateau ma baki ɗaya, ni fa ba abin da zai kai ni a wannan lokaci, duk da magarin mu zafi ake, to ba zan je ba. Don haka in tara su ma ku turo mana saƙon ko in Allah ya sa ƙarshen ta kenan ya zo ta koma gida ta shige, he ku faɗa mana.